Hudubar Adamu Zango ta yi aiki a kaina. To kai, ku tsaya Allah, wannan ba maganar content bane ba. Za ku duba ga duk na je na yi delete, na ɗauki wayan matata duka na yi deleting ɗin posting ɗinta. Posting ɗinta na sauke su. Fiyau! Da wanda muka yi da ita, da wanda ta yi ita kaɗai, da wanda ta muka yi ta pinning, da wanda na haɗa duka na sauke su. Kuma again, again and again, wasu da take followers, take following ɗinsu, suke following juna, wasu maza, wasu maza, na je na yi unfollow, unfollow, unfollow ɗinsu. Jiya matata ta hau live ɗin Maryam Zaki. Malik abokina ne, yawwa, Malik abokina ne, duk da mu da Cadmax da dukan mu abokanai muke. To Malik ya ce wa matata, "Hayya hayya, na ga kin yi unfollowing ɗina." Na karɓi matata ta miƙo min waya, na ce, "Malik, wallahi ni na yi unfollowing ɗinka ba, saboda ni gaskiyar magana na ga yawancin abokanan nawa kusan kowa yana da mata, dan kuma kowa ba na ganin matan shi, sai ni ake ganin matata. Wato ni ne ga sorogo kenan, ni ne soɓorodo mara siga ko. To ni ma yanzu na farga." Yauwa, post din da ku dan gani ma akan page ɗin nan, wannan kaɗan ɗin da ku gani, ko ƙwaya ko ƙwaya huɗu, su ma ɗin zan yi clearing ɗin sauran. Yauwa, saboda akwai ana kuna ana following da following da matarka. Ni ko da yaushe wayar na hannuna. Akwai wani lokacin wasu emojis ne ma ni ban man yarda da irin emoji ko logo na wani hi ko na wani love ko na wani waye, ban yarda ba, ban yarda ba. Kishin da nake akan matata yanzu na musamman ne. San da nake wa matata yanzu ya ninka, ya ƙara ninkawa akan na da. Shi sa ga haka. Kuma Adamu Zango, ni da shi ba wai magana da ya yi a fim ba, ni da shi ya gaya mini su biyu su uku, "Matar ka ta ɓoye mana." Ya gaya mini wannan magana. Ban kuma kula wannan recent auren da Adamu Zango ya, sai once in a while ake ganin su shi da matarsa. Dokoki dole mu sa, saboda in ba haka ba Allah zai tambaye mu gobe. Ya sa kuma ni ban sauke wanda na yi da matata ba, saboda na san duhaukan mutum, duhaukan mutum da ai ba zai biyo ta account ɗina ya ce yana wa matata magana ba. To ko hi ko gaisuwa, ni matata kawai matata ce yau ni kadai. Yau duk wani abin alheri in an hawa live, in mutum yana so ya gifting, yau ya gifting saboda ni, ya gifting saboda ni. Akwai mutanen arziki wanda ban yi unfollowing ɗinsu ba, kun gane? Akwai kuma wanda gaskiya ya ne hayya hayya ba. Kowa ya ga bidiyon yanzu, mata da maza sun rinka sako na "Kin fi kyau, kin fi ƙarfin shi, kina da kyau, kina jahilai dan kuma durin uwa." Duk yana ci komai, ina kallon ku maza da mata, ina nan ina kallon ku nan da shekara 60 ina kallon ku dan Umaru kuwar.